'Yan majalisar dattijan, wanda mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin ya jagoranta, sun zo jihar Kaduna ne domin jajanta ma al'ummar Tudun Biri wanda wannan ibtila'i ya shafe su, wanda halin yanzu ake musu magani a asibitin Barau Dikko.
Waɗanda ma suke samar wato raunuka da sauransu a yanzu sun fara warkewa, kuma an samu ci gaba ga waje mai tsafta, kuma ana ba da magani kamar da ya dace. Ya dace a yaba gwamnatin jihar Kaduna saboda irin ƙoƙarin take akan waɗannan mutane. Kuma kamar da muka faɗa, mu ma mun sadakar da ainihin wato albashinmu na wata-wata da ake biyan mu na watan Disamba, wanda za mu haɗo ga baki ɗaya naira miliyan 109 domin mu bayar da a taimaka waɗannan mutane.
Daga asibitin Barau Dikko, 'yan majalisar dattijan sun ziyarci fadan gwamnatin jihar Kaduna, inda mataimakin shugaban majalisar dattijan Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa za su yi dukkanin iya mai yiwuwa domin tabbatar da cewa sun tallafa wa al'ummar Tudun Biri. Kana za su tabbatar da cewa an gudanar da binciken gaggawa domin gane ainihin yadda al'amarin ya faru. An yi addu'an Allah ya gafarta ma wanda suka rasa rayukansu, a inda aka yi shiru na minti 1 domin tabbatar da cewa an girmama su. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.